الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina farawa da jaddada godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya kaddara haduwarmu a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Idi ta Ahlus Sunna wal Jama'a na wannan garin na Tawa, wanda babanmu, malaminmu, a Sheikh Malam Awul Mu'az hafizahullahu wa ra'ah yake jagoranta a wannan rana ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 16 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 16 har yau da watan 3, watan Maris, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Kamar yadda ƙungiyar mata musulmai na wannan gari na Tawa, ƙarƙashin jagorancin Malama Zara Hussein hafizaha Allahu wa ra'aha wa amaddaha Allahu bi sihatin wa afiya, da kuma shugaba ta tsara wa'azi Malama Aki, suka tsara cewa duk Lahadin Ramadana da a dinga taruwa ana wa 'yan uwa mata karatu. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wannan satin a wannan masallacin za mu so makaratu. Ba shakka wannan masallacin uwa ce kuma gindin magani wa dukkanin Ahlus Sunna na wannan gari na Tawa, wanda ba zan manta ba, shekara ta 2007, 2017, a nan muka soma tafsirin Alkur'ani mai girma har zuwa 2019. Mun yi kusan shekara 3 muna tafsirin Alkur'ani na wata Ramadana a ciki. Sada kuma nan muka soma karatun mako-mako da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, jagororin wannan masallacin Allah ya ƙara musu alkhairi da albarka. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A satin da ya gabata mun soma karatu a cikin Suratul Mulk, wanda mun karanta ayoyi guda biyu a cikin wannan sura, kuma sai lokaci ya muka tsaida, muka ce yau in Allah ya yarda za mu dora akan inda muka tsaya cikin karatun. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗin daidai, ya kuma taimake mu da aiwatar da abun da muke karantawa. Allah subhanahu wata'ala ya muna jagoranci. Abu na biyu kuma, muna ba da haƙuri bisa latti da aka yi sosai, kasantuwar ya kamata a ce an so makaratun tun 11, amma kuma ƙaddar Allahu ma sha'a fa'al. Laraba ke cewa ma fa'alal jalilu fa huwa jamilu, duk abin da kaga Allah ya yi to shine abu mai kyau. Aya ta uku yau za mu fassara da aya ta huɗu da yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Gabanin zawon arama, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur.
Ubangi subhanahu wataala ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine wanda ya halici sammai guda bakwai. Allazi khalaqa sab'a samawat shine wanda ya kaga halittar sammai guda bakwai tibaqan, wasu suna biyar wasu. Sammai guda bakwai Allah ya halitta. Idan ga ce tibaqan, ai bi ma'ana wata sama saman wata. Allah ya sanya saman nan da muke hange muke dubawa sammai ne guda bakwai, wanda kuma Allah ya halice su ne li hikimatin baligha. Na daga cikin hikimar halittar sama jama'a, dan Allah subhanahu wata'ala ya nuna kudura da iko ta shi Allah subhanahu wata'ala, ya tabbatar ma duniya cewa shi shine sarkin da babu misalinsa, sannan kuma babu wani makhaluki da ya isa ya zo da irin abin da Allah ya halitta. Sannan kuma ya halicci wannan sama ne bi ghairi amadin, ba tare da wani gimshiki da muke gani ba. Sannan kuma wannan sama tana nuna cewa Allah ya cancanci a bauta masa. Ta dai Allah ya sanya sama ta zamanto saqfan lil ard. Allah subhanahu wataala ya sanya sama ta zamanto rihida da ƙasa. Sannan kuma ubangi subhanahu wataala ya sanya sama ta zamanto tsararriyar da ɗan annabi Adam zai dinga hango ta a ko'ina. A duk inda mutum yake to yana hango sararin samaniya ta Allah subhanahu wataala, shine sab'a samawatin tibaqa. Sai Allah ce ma tara fi khalqir Rahman. Kai mai sauraron karatu da kuma kai mai duba sama, Allah ce ma tara fi khalqir Rahman min tafawut. Baka taba gani ba a cikin halittar Allah subhanahu wataala da Allah ya halitta. Allah ya ce baka taba ganin karkata a cikin wannan abun da kuma rashin tanasub, adamu tanasub. Baka taba ganin cewa wuri abu kaza da Allah ya halitta bai dace da a sanya shi a wannan wurin ba. Masu ga cewa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin komi na rayuwa akwai abin da ke nuna cewa Allah shi shi kadai ne. Yadda Allah subhanahu wataala ya tsara sama, Allah ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. A cikin halittar mai rahama cewa da Allah subhanahu wataala, Allah ce baka ganin abin da yake watan na karkata ko rashin dacewa a ce ai abu kaza bai dace da wurin ba. Yanzu duk yadda mutum ya gina gida, duk da kika tsara ɗakin ki da makamantansu ko aka yi ɗinki, to za a iya ce ma ɗin telan ko maginin ko kuma wanda suka yi jeren ɗakin cewa abu kaza da wuri kaza kuka ɗora sa. Amma shi Allah subhanahu wataala in ka kalli halittarsa, duk abin da kaga Allah ya tsayar da shi a wurin, to wannan abin ya dace da wurin ne. Shi yasa ake kiran Allah da Al-Hakim, kuma ake kiran kansa da Al-Hakim, ai fi sun'ihi wa af'alihi wa aqwalihi. Ubangiji mai hikima ne, ƙwararre ne cikin duk abin da Allah yake aiwatarwa, ƙwararre ne cikin duk abin da Allah ya halitta, kuma haka Allah ƙwararre ne cikin abin da yake aiwatarwa. Sai Allah ce farji'il basara. Ya kai wanda kake sauraron karatu, ya ke irwa mai sauraron karatu, Allah ce farji'il basara, ki ƙara dubawa, ki ƙara ta da kanki zuwa ga sama kina mai kalla. Allah ce hal tara min futur, wai shin kin ga inda sama ta karkace ko inda sama ta tsage ko inda sama take da matsala, a ce ga tanan ta gurmayi haka? Jama'a akwai? Wallahi babu. Wannan ke nuna cewa Allah subhanahu wataala shine ƙwararre cikin dukkanin abin da shi Allah subhanahu wataala yake aiwatarwa. To shine Allah ce farji'il basara, ka sake mai da ganinka zuwa ga sama ka kalla. Hal tara min futur, Allah ce shin kana ganin wani tsatsagewa ko kuma wani rashin dacewa da gwalmayewa da kuma karkata a cikin halittar Allah subhanahu wataala? Shi Allah subhanahu wataala in yayi halitta, to wannan halittar ta zauna kuma abun yadda Allah yake so ya ga taka take faruwa. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ya ce aya ta gaba, thumma marji'il basara karratayn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah ya ce thumma marji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce thumma marji'il basar, sannan ka sake mayar da ganinka.
Kaga Allah yana ƙara nuna maka cewa shi Allah shi ya halice ki, saboda idanun da kike takama da su na waye? Na Allah ne. Shi ya halitta miki wa'annan idanun kuma ya ƙawata ki da wannan idanun. To sai Allah ce yi amfani da ganin da Allah ya maka, domin Allah ya yi wasu kuma ba sa gani, wanda kuma ba dan Allah baya son su ba ne shi Allah ya yi su a matsayin makahi. A'a, ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam cewa duk wanda Allah ya jarraba da matsala ta idanu, ta makanta, rashin lafiya na makanta, yayi haƙuri bisa jarabawar da Allah ya jarrabe shi da ita, idan ya haƙura a haka, annabin Allah ya ce shi kuma Allah ya masa alkawali zai bashi aljanna. Duk wanda Allah ya jarrabe ta da matsala ta rashin gani kuma ta wa Allah godiya bisa halin ta samu kanta, to annabin Allah ya ce Allah ya yi mata alkawalin gidan aljanna a gobe alkiyama. Wata mace ta zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ta ce ya annabin Allah, ina fama da rashin lafiya na farfadiya, abinda muke kira da borin jaki a nan. Ta ce ya manzan Allah, ina fama da rashin lafiya na farfadiya, ya annabin Allah, ka roƙan min Allah ya cire min wannan rashin lafiyar. Sai manzon Allah ya ce mata ba za ki haƙuri bisa jarabawar da Allah ya jarrabe ki da ita ba, ni kuma na miki alkawalin shiga aljanna a gobe alkiyama. Ku ji abin da manzon Allah ya ce da ita, ba za ki haƙuri bisa jarabawar da Allah ya jarrabe ki da ita. Annabin Allah ce ni kuma annabin Allah na miki alkawalin shiga aljanna a gobe alkiyama. Jama'a, ko abin da fi aljanna? Me muke ta nema a duniyan nan? Dan me muke wannan azumin? Ba dan mu samu dacewa da gidan aljanna ba? To sai annabi ya ce mata yi haƙuri bisa jarabar da Allah ya jarrabe ki da ita, in aka je alkiyama Allah zai baki aljanna. Ta ce ya manzon Allah, na haƙura, amma ina neman wata alfarma gunka ya ma'aikin Allah, shine idan na faɗi a lokacin da rashin lafiyar ya taso min, to ina tsiraici, ana ganin abin da bai kamata a gani ba a jikina. Ta ce ya manzon Allah, yi min addu'ar in na faɗi kada a ga wannan abun. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yi mata addu'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ta daga wannan abun. Ashe ita jarabawa in ta samu dan annabi Adam, in yi haƙuri bisa jarabawar da Allah ya jarrabe shi da ita, to Allah yana ba sa aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. To Allah ce sun marji'il basar, sannan ka me da ganin ka karo na biyu, yanqalibu ilayka albasar khasi'an, ganinka zai dawo yana kaskantacce, ganinka zai dawo yana kaskantacce akan ya ga wata kuskure a cikin halittar Allah subhanahu wataala. Allah bai dan annabi Adam ba, bai yi dan annabi Adam idanun da zai ga gyaran Allah subhanahu wataala ba. Dan annabi Adam yayi kaɗan ya ci gyaran Allah subhanahu wataala. A duk duniya in je masu ce mutum guda ne yake cin gyaran Allah a rayuwa, kuma shi ya yarda Allah ya yi kuskure, gyara gyara ma Allah, shi ne wanda ke da rashin lafiyar hasada. Mai rashin lafiyar hasada, in ji malamai suka ce, yana ga cikin abin da Allah ya yi a kuskure, saboda Allah bai kamata ya baiwa wani ba kuma Allah ya bata. To sai yana ganin wannan yana gyara wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kare mu. To Allah ce khasi'an, ganin ka yana mai kaskanta game da ya gano gyaran Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma wa huwa hasir, yana mai yankewa daga ga wannan ganin kuskuren. Sai Allah ce wala qad zayyana as-sama.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah ya ce wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, haƙiƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala mun ƙawata samar duniya, mun ƙawata sama ta duniya bi masabiha. Allah ya ce da tauraru. Nan bi masabi ai da abin da yake haska ita wannan sama su ne tauraro, domin almisbahu ana nihin lantarki, haske. To sai Allah ce mun ƙawata sama bi masabiha, da abin da ya shafi tauraro suke haskakawa a cikinta. Waja'altaha, Kuma muka sanya wa'annan taurarun da suke zamanto haske wa sama, rujuman lishayatin, abin da muke jifar shaydanu da su. Wa a'tadna lahum azab as-sa'ir, Allah ce mun yi tanadin azaba ta sa'ira gare su, Allah ya kare mu. A wannan ayar inji malami suka ce za mu iya ɗaukar darasi guda biyar a cikin ta. Darasin farin, dalilin halittar sama, tauraru, afwan, dalilin halittar tauraru. Suka ce Allah subhanahu wata'ala ya halitta tauraru ne saboda abu guda uku. Tauraro da muke gani a cikin sararin samaniya, Allah ya halicce su saboda ababe guda uku. Abu na farin, Allah ya sanya su zamanto ƙawa wa sama, kamar da cewa laqad zayyana samaa ad-dunya. A wani wuri kuma Allah ke cewa mun sanya ita sama dan ta zama tauraro da su zamanto ƙawa, zinatan, ƙawa ce wa ita wannan sama. To ashe kaga hadafin farko da Allah ya ci tauraru saboda su zamanto ƙawa wa sama. Abu Aswad ad-Du'ali alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin sahabban Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, wata rana yana zaune tare da diyarsa bayan wucewar faduwar rana, sai take tambayarsa tace: "Ya abati, ma ahsanu sama?" Tace: "Ya kai babana, mi ya fi komi kyawu a cikin sararin samaniya?" Sai ce: "Nujumu ha, taurarunta." Tace: "Baba, ba ina nihin wannan ba, a ta'ajjab, ina mamaki iri yadda Allah ya tsara halittar sama." Yariya ce fa karama. Yanzu mu iyayen yaran ma ba sa kallon sama su ɗauki darasi a cikin ta. Ke yanzu wannan samar in Allah ya ce ta faɗo miki, ba saman nan ba fa, wannan rufin ɗakin ki, in Allah ya ce ya faɗo miki, dan Allah kin yi saura? Akwai abin da za a fita ki da rai? Ɗakin gidanki Allah ya ce ya faɗo miki, kuma kin tabbatar kina da yaƙinin fa Allah ya isa ya ce ya faɗo, kuma ya faɗo wallahi. Amma ka ji arama wani irin sai ya ɓaci, kutar ta ɓaci, ta ce sama da ƙasa ta gami. Allah ya ji kan Albanin Zaria, ya ce in gaji mutum ya ce sama da ƙasa ta game, ya ce bai da komi tsakiya ne, ya bai da komi tsaka. Allah ya rufa muna asiri. Da haka abu na farin da Allah ya ci sama dan shi shine dan ta zamanto tauraro da zamanto kawa da sama, kawa wa sama. Abu na biyu, Allah ya sanya su su zamanto rujuman lishayatin, saboda a dinga jifar shedanu. Wani shedanu ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa a malaman tibba suna amfani da aljannu. Kusan mun sha faɗa cewa akwai hanyoyi da malaman tibbu da bokaye da 'yan sihiri suke amfani da su wajen mallakar aljanu. Za ka tada saboda ƙeƙashewa ta zuciyar ɗan Annabi Adam da jara'a, ƙarfin hali, har mutum ya iya jure ya yi magana da aljani kuma ya ɗauke sai zamanto yaron suna masa hidima. Daga cikin hanyar da su masu wannan ɗabi'ar da aƙidar suke yi ta su yi amfani da aljannu, daga cikin hanya mafi muni wanda Misarimul Battar ya kawo shine mutum zai samu Alƙur'ani, shi malamin tibbin, don ku gano dukkanin malamin tibba kafiri ne wallahi. Idan ma kana kwankwanto, kana shakka akan kafircin malamin tibbu, ya kafircinsa, to kai ma ka kafirta. Wanda yake shakku akan kafircin wanda ke yin tibbu, yana shakka akan haka, wallahi shi ma kafiri ne. Daga cikin karamar hanya cikin hanyoyin da shi malaman tsibbu suke amfani da ita wajen mallakar aljanu shine mutum ya samu izibi 60 na Alƙur'ani. Ƙur'anin nan dai da Allah ya saka manzon Allah, da muke ta biyan kuɗi yaran mu ga sun haddace Alƙur'anin nan. To sai malamin ci bai samu Alƙur'ani izib 60, sai ya raba su gida biyu, sai ya taka ya daura Alƙur'anin izib 30 a kafarsa ta dama, izu 30 a kafarsa ta hagu. Kafin hakan ta faru, sai ya yi zina da matar aure, sai ya yi zina da matar aure ko ya luwaɗi da ɗa namiji. Sai ya ɗaura wannan ƙur'anin a ƙafafunsa, ya tashi ya tattaka, yana takar Alƙur'ani, ya tashi tsaye saman wannan ƙur'ani izi 60, ya tattaka ya shiga makewayi da shi, ya tsugunna a bayi yana karanta wasu sunaye na aljannu. Suka ce to a nan aljani zai bayyana a wannan wurin.
Jama'a, wannan abu menene? Kafirci ne. To malaman cewa suna aiki da aljanu, suna tura su sama domin su jiyo abin da Allah yake faɗa wa mala'iku, sai su zo su gaya musu. To yadda suke yi, annabi ta za su hau wani saman wani, sai wani ya hau saman kafaɗar wani ya tsaya, wani ya zo ya hau saman kafaɗar wani ya tsaya. Haka suke hawa su aljannun har su dangane da sararin samaniya, suna satar abin da Allah yake wa mala'iku na umarni. To sai su sauko su gaya wa malaman tsibba. To shine sai Allah ya sanya su tauraro, duk shedanin da yayi ƙarfin halin takawa sama dan ya ji abin da Allah yake faɗa, to sai Allah ya jefo su da wannan belar ta tauraro. Shi da Allah ce wa rujuman lishayatin, muka sanya su su zamanto suna jifar shedanu. Wani lokaci idan kina kallon sama sai kiga ga wani tauraro nan yayi haka, ya to da ƙarfin tsiya, to wannan ana jifar aljannu ne, Allah ya kare mu. Abu na uku da Allah yake ya halicci tauraru saboda shi shine dan su zamanto wa ala ce wa alamatun wa bin najmi hum yahtadun, su zamanto hanya gid masu nuna wa dan annabi Adam hanya. Wanda ya karanci tauraru to zai gano in ba komi, in ya zo wurin da bai san kowa ba, bai san komi ba, ba mantir, ba wani abu da ke nuna cewa nan gabas ce ko yamma, in ya kalli tauraru zai iya gano inda yake. Nan yana kallon gabas ne, ko yana kallon arewa, ko yana kallon kudu, ko kuma yana kallon yamma. Da mi? Da wa'annan taurarin. Allah ya sanya tauraru don su dinga watan haskawa mutane hanyoyi. To shi da nan sai Allah ya faɗa cewa walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabih. Haƙiƙa musu Allah mun ƙawata sama ta duniya da al-masabih, bi ma'ana an-nujum, da tauraru. Allah ce waja'alnaha, sai muka sanya su taurarun rujuman lishayatin, muna jifar shedanu da su, sai ta kodar da su. Wa a'tadna lahum azab as-sa'ir, Allah ce kuma mun tanada musu su wa'annan aljannun azaba mai radadi. Ashe aljannu ma kenan ana musu azaba, inji malamai. Kware da gaske Allah subhanahu wataala yana azabtar da aljanu. Ɗaya daga cikin magabata ko ya zamanto al-Imamu Ibn Hanbal ko al-Imamu Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala, wani abu ya taɓa faruwa da su cewa suna muƙabala da wasu mutane, suka ce babu Allah subhanahu wataala. Sai suka yi masa wata tambayoyin. Daga cikin tambayar suka ce a Ƙur'ani ya ce an halicci shedan daga wuta, to kuma ya za a yi aima shedan azaba da wuta? Shedan Allah ya halicce sa da wuta, to kuma ya za a yi Allah ya wa shedan azaba ko a yi wa aljannu azaba da wuta? To sai wannan mutumin ya ce bara ya masa darasin da yake fahimta. Wani darasi ne? Sai ya ɗauko dutse taɓal na laka, sai ɗauko laka da ta ƙere, sai jibga masa a kai, sai jini yake zubowa a jikinsa. Sai ce a me yake faruwa haka? Sai ce amsa tambaya ce zan baka. Ya ce da me Allah ya halicci mutum? Da laka ko? To ya aka yi laka ta ji wa laka? In dai laka za ta ji wa laka, to min babi aula wuta ma ta kona wuta gobe alkiyama. Walillahi almathlul a'la. To daka aljannu su ma ba a kiyama ba, nan duniya ma ana kona aljannu. Ba a kiyama ba, nan duniya. Alqur'ani ya tabbatar da akwai ayoyin da ana karanta su kuma suna konar da aljannu. Shi ya sanya ba abin da ya kamata mutum ya maida ma hankali, ƴan uwa, musamman ma ko mata, kamar tadabburin alqur'ani mai girma da karanta sa. Hadisi ne inganta da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa duk gidan da ake karanta bakara, duk gidan da ake karanta bakara tsawon kwana 3, to wannan gidan yayi bayi bayi da aljannu har abada. Yanzu dan Allah kowace ta tambaye kanta yau sharabinta ta sauke bakara, yau sharabinki da ke zauna ki ɗauko alqur'ani mai girma ki buɗa ki karanta bakaran nan. Annabi ce wala tastati'u hal batala. Idan fa mutun yana karanta bakara ba a ganin ƙarshen sa, ba a ganin bayan sa. Wallahi duk abin da za a ta turo miki sai dai ya tsaya a baya, ba zai isa gare ki ba. Karanta alqur'ani na da musamman muhimmanci. In makaranta miki wai karantawa, karanta irin su ayatul kursi, irin su amanar rasul, karanta su garkuwa ce wa dan annabi Adam. Allah ya dace da mu. Sai Allah ce walil ladina kafaru bi rabbihim.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Idza ulqu fiha.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Allah ya ce walillazina kafaru bi rabbihim, amma kaga suka kafirce wa ubangijinsu, wai suka kafirce wa Allah subhanahu wataala, suka butulce bisa ni'imar da Allah ya musu a gidan duniya. Idan aka je alkiyama, Allah ya ce azabu jahannam, suna da azaba ta jahannama, Allah ya kare mu. Duk wanda ya butulce wa Allah subhanahu wataala, namiji ko mace, idan aka je alkiyama Allah ce suna da azaba ta jahannama, Allah ya kare mu. Yar wake san abin da ake ce ba jahannama? Jin jahannama muke, amma ba mu gano bice ce jahannaman ba wallahi. Da dan annabi Adam ya gano abin da ake cewa jahannama bil haqqi, da gaske, wallahi wani abun ko biyan mu ake ba za mu yi shi ba. Mu dibi irin da muke barin imanin mu, mu dibi irin yadda tarbiyya ta lalace, al'amura suke sai dai a ce an gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duka rishin yaƙinin cewa ba wutar nan ta Allah tana nan. Hadisi ya inganta da Annabi Muhammad cewa wutar jahannama, da Allah ya halicci jahannama, sai jahannama ta kawo ƙarar kanta da kanta a wajen Allah. Wuta da kanta ta zo wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ta kawo ƙarar kanta da kanta, ta ce wa Allah akala ba'di ba'da, Allah sashe na yana cin sashe, sashe na yana ƙunar sashe. Saboda da Allah ya ci jahannama sai da aka yi shekara 1000, Allah ya sanya mala'iku suna hura ta, suna zuga ta, sai da jahannama ta koma ja jaƙur. Shekara ɗaiɗai, shekara 1000 mala'iku suna hura jahannama, suna hura ta, ana ba ta iska. Annabin Allah sai ta koma jajawur. Kuma Allah ya sake umurta suka yi shekara 1000 suna hura ta. Annabin Allah sai ta koma baka kilik, baka wulik. Yace yanzu haka jahannama baka ce wulik, Allah ya kare mu. To jahannama take cewa Allah akala ba'di ba'da, saboda tsananin zafin jahannama tana cin kanta da kanta, ta kai karar kanta wajen Allah subhanahu wataala. Annabi ce fa amaraha bi nafasaini, sai Allah ya umarci jahannama ta dinga numfashi so bi a shekara, ta dinga numfashi a cikin lokacin sanyi. Yace idan ka ji sanyi ya tsananta to jahannama shi take numfasawa, idan kuma ka ji zafi ya tsananta to jahannama take numfasawa, Allah ya kare mu. To idan ce fa wanda Allah zai sanya kafirai wanda nisanta jahannama tana da ƙofa guda bakwai, jahannama tana da kofofi guda bakwai, Allah ya kare mu da su. Nisan jahannama, annabin Allah yake cewa wata rana ce ana zaune a garin Madina, sai aka ji wani abu ya faɗo tsubul, duk wanda kenan sai da zabura, hankalinsa ya tashi. Sai manzo Allah ya ce masahabbansa, kun san abin da ke faruwa? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai annabin Allah yake cewa Allah ne ya tura wani falalan dutse cikin jahannama, tsawon shekara 70 yana gudu sai ya zo ƙarshen jahannama. Yana gudu, yana gudu, sai da yau tsawon shekara 70 ya kai ƙarshen jahannama. Kuma ita jahannama fa unguwa unguwa ce. Ita jahannama unguwa unguwa ce. Yadda ka san duniya unguwa unguwa ce, akwai wata unguwa kana ga ka san ta yaku bayu ce, akwai wata unguwa kuma sai wanda ya gangata ko. To haka jahannama akwai wata unguwa in ka tarar da mutum a can to ba ƙaramin ɗan iska ba ne a duniya. Iskancin da ya aiwatar wa Allah ya kai zama tantiri, Allah ya kare mu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, ya ba mu shawara cewa kada ki yarda ki sallah baki roki Allah ya kare ki da abu guda huɗu ba. Duk wanda yayi sallah cikin mu, manzala ce ya roki Allah ya kare sa da abu guda huɗu. Kace Allahumma inni a'udhuka min azabi jahannam, ay min azabi al-qabr, wa min azabi jahannam, wa min fitnati al-mahya wal mamat, wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ka roki Allah ya kare ka da azabar kabari. Wai yar wakin taba tsaya kike tunanin wata rana za a doke ki kekin nan ga kinan duk kyawun nan naki da kayan ɗakin nan naki da zinariyar nan naki duk zaki bar su, Za a waye gari wata ran an ɗauke ki daga ke sai farin kyalle, wace ordi kike dukin masu a duniya, za a kai ki haka cikin kabari ke kaɗai, kuma za ki kwana. Wallahi alazim, ba abu mai tada hankali kamar kwanan farko cikin kabari. Duk imanin ki sai ya fice da yake haka manzon Allah ya faɗa. Alqabru awwalu manzil min manazil al-akhirah. Kabari shine farkon masauki a cikin masaukin lahira. Jama'a, wai mun taba tsaya muka yi tunanin cewa ya za ta kaya, ya al'amarin zai kasance gaban Allah a ce gashi an kake cikin kabari an aje ki, mijinki da 'ya'yanki da ƙannanki da yannunki duk sun dawo sun barki, an barki daga ke sai ki taba wannan tunanin? In ma baki taba bizo daga yau ki fara. Za a wayi gari wata ran fa, wata ran zaki kwana a kabari wallahi. Ɗakin ki kin bar sa gaba ɗaya, zinare ki kin bar ta gaba ɗaya, in wa sai ka tara duk kin bar ta gaba ɗaya, duk wani abu da ke tunƙaho da shi kin bar shi a nan duniya, kuma baya da amfani da ke, kuma ba abin da zai bi ki. Annabin Allah ke cewa idan dan annabi Adam ya mutu, yatba'uhu thalath, abu guda kuke biyar sa, fa yabqa wahid wa yarji ithnan, sai dai ya tsaya, abu guda bi su dawo a gida. Duk wanda ya mutu ababe guda suna biyar sai ji manzon Allah. Na farin aikinka da ka aiwatar, da kuma iyalinka da dukiyarka. Idan aka kai ka kabari ko aka kai ki kabari, to aikinki shi kaɗai zai tsaya tare da ke, amma kin ga miji da 'ya'ya da ƙanne da yanne za su dawo. In ma kina da motoci za su dawo, don ba za a bar su tare da ke ba. Aikin nan naki shi zai tsaya. Shi yasa wallahi alazim kowannen mu ta tsaya ta dage ta wa Allah aiki na gari. Ya kamata a ce mutuwa ta zan wa'azi gare mu, amma wallahi ba ma wa'astuwa. Malam aran har gidan mutuwa sata ake fa, kuma mata wallahi har gidan mutuwa sata ake. Gidan mutuwa, ke yanzu ki je wajen mutuwa ta'aziyya, daga ta'aziyya ki guddo kayan mutane. To baki tunanin cewa ki ma fa anan Allah zai iya zara rayuwarki? Yanzu ba abun kunya bane gare ki, baki bar ma ƴaƴanki kunya ba a gaban Allah da mijinki, a tashi gaban Allah ke ga ki baro ne salula gaban Allah, wai a zo gaban Allah ke kin sato salula gaban Allah. Wala Allah, wannan ba kayan tagaci bane, ba kayan kunya bane. Da mijinki da ƴaƴanki da ƙannanki da yannanki da iyayenki a tashi gaban Allah ga ki na wance baroniya. Allah wadaran, Allah wadaran baɗi barai. Ki tashi gaban Allah ana kiran ki baroniya. Annabin Allah ya ce duk wanda ya sata daidai da allura ka sata, daidai da allura. Ki ara mutum da ake sata masallaci wa ko ina sai an yi sata. Ake sata masallaci walanta kuma ko ina masallaci ma an yi sata. Balantana gidan rasuwa. Allah ya rufa mana asiri. Kai ba makabarta ma an yi sata. Wallahi wani dan wake bani labari sun dai jana'izar wani bawan Allah. Irin a ɗauko gawa a sanya cikin kabari. To wani bawan Allah, ka san maza da aljihun gaba, ‘yan canji kenan, in nace canji fa yana da ‘yan ƙana ƙana kuɗi fa, ‘yan dala dala da ‘yan goma goma, a kuɗi ne fa malam. Canjinsa suka faɗo ta aljihun gabansa wajen ƙoƙarin a ɗauki gawar a sa cikin kabari. Ya ce wallahi a gabansa wani ya ɗauke su ya sa aljihu, a gabansa wani ya sama da su. To balantana gidan rasuwa da basu shi yasa ya kamata wani lokacin fa ya kamata ku a dinga zuwa da kuma makabarta ku ga inda ake sa mutum. Wallahi ke ga kin nan fa yanzu ga kin nan fa nan za a sanya ki. Allah ya rufa mu na asiri. To jahannama musiba ce jama'a, mu roki Allah, Allah ya kare mu da ita. Akwai tashin hankali da bilahi a cikin ta. Allah ya sanya mala'iku a kanta suna jibgawa mutane kashi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan kuma duk dan jahannama wanda ya samu dacewa da shiga jahannama, Allah ya kare mu. To in ya shiga jahannama duk segon a shak segon sai Allah ya sake masa fata su 77. Wannan fatar ta mutum ta ƙone segon ɗaya so 77 ake soya mutum fata. Haƙoran ɗan wuta manzala ce kamar dutsen Uhudu. Ku tambaye alhazan suka je maka su ba ku labarin girman dutsen Uhudu. Wata sanda ce ta wuta mala'iku suke dubga mutum kashi da ita, Allah ya kare mu. To duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wataala, ya ƙi biyar Allah subhanahu wataala, to in ya je alƙiyama Allah ya ce shina da azabu jahannam, azaba ta jahannama. Allah ce wa bi'sal masir, tir da wannan makomar. A ce mutum makomarsa wutar jahannama ce, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce idza ulqu fiha, idan aka jefa mutum a ciki, shi dan wutan a ciki, sami'u laha shahiqan, Sai dinga jin tana wani shahiq, shi da tana wani sauti marar daɗi, tana wani gurnani, Allah ya kare mu. Tana wani kuka shahiq, wani sauti marar daɗi mai tada hankali da firgitarwa. Allah ya ce wahiyar tafur, kuma tana tafarfasa. Yadda ka san ka ɗora dalma a wuta in ta taso, to haka jahannama take tafarfasa. Allah ya kare mu. Idza ulqu fiha, idan aka je wa dan wutan a cikin ta, Allah ce sami'u laha shahiqa, sai ya dinga jin wutar tana wani sauti, tana wani ƙara mai tada hankali da firgitarwa da razanarwa. Allah ce wahiya shahiq, ay wahiya tafur, kuma tana tafarfasa, tana tafarfasowa. Allah ya kare mu. Sai Allah ce takadu tamayyazu min al-ghayt.
تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها، سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Allah ce takadu tamayyazu min al-ghayz, ita wannan wutar ta kusa ta ciccire, ta kusa ta tsatsage, min al-ghayz, saboda wushi. Ira take ganin bayin Allah, makiya Allah, wanda Allah ya ba su shekaru a duniya, Allah ya ce ai so kasa yi. To ganin makiya Allah sai jahannama ta fusata, ta yi hushi. Allah ce to takadu tamayyazu min al-ghayz, ta kusa ta tsage saboda wushi akan ganin makiyar Allah. Kullama ulqiya fiha faujun, a duk lokacin da Allah ya tunkuda wata jama'a a ciki, aka jefa wasu jama'a a ciki, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin wutar su tambaye ta, su tambaye su wa'annan mutanen. Allah ya kare mu daga ganin su, Allah ya kare mu daga ganin su. Jahannama ta da mai gadi, mai gadi principal wanda ake kira da me sunan shi ma, Malik. Mai gadin aljanna kuma sunan shi Ridwan. To akwai masu gadinta, za su tambaye wa'annan ɗan wutar, wai alam ya atikum nadhir? To ku ya aka kuka zaka jahannama, ya aka yi kuka zo wutan ba? Ba ya muku wa'azi ba ne? Ba nuna muku Allah da girman manzon Allah ba? Ba nuna muku girman iyaye ba? Ka safa yanzu muna lokacin da malam wallahi yare ba su san girman iyayensu ba kwata-kwata, ba ladabi da biyayya. Yariya tana magana da mahaifata, kai ka tsammanin da ƙawata take magana. Kaga yariya tana zare ma uwarta idanu, ba ita bata yarda ba. Shi yasa kake ga abubuwa suna ta lalacewa, saboda daga lokacin da aka kasa ma iyaye biyayya a duniya, to wallahi ba a zama lahiya a rayuwa. Muddin baki bi iyayenki ba, kika musu da'a, kika musu ladabi, kika rabu da su lafiya, a kika je gidan aure, to malam akwai matsala, wallahi akwai matsala. Rayuwa ba ta albarka. Na daga cikin abin da ke jawo mutum wanyewa lafiya a duniya shine rabuwa da iyayensa lahiya. Karki yarda wuni ya zo ya shuɗe, ‘yar uwa, ‘yar mata, mahaifiyarki ba ta ce Allah shi miki albarka ba, saboda albarkar mahaifiyarki tana cikin abin da zai taimaka miki akan ki samu nagartacciyar rayuwa a gidan mijinki. Wannan sabon karatu ne, wasu ba san da wannan ba. Yi ƙoƙari ki samu albarkar mahaifiya a gidanku, wanda shi zai taimaka miki da samun albarkar zaman gidan miji. Amma muddin kika rabu da uwa ta matsu a kasa, akwai iyayen sun matsu su aurar da yaransu saboda yaran alaƙaƙai, jidali, kullum bari surutu kaza da kaza. To irin waɗannan yaran la marhaban bihim. Bari jin an ce aljanna mace tana ƙarƙashin mijinta, ki kasa ma iyayenki biyayya. A'a, a lokacin da kike gidan iyayenki su ne Allah ya ɗora akan ki ma ladabi da biyayya. Amma abun ban haushin take ci, sai ka tarar da yariya tana gidan iyayenta, shara wannan ta gagare ta, tana gani uwarta ta tashi ta yi shara, uwar ta yi wanke-wanke, duk da hada laifin uwayen ma, hada laifin ku ku uwayensu. Shi ya sanya in Allah ya kai mana rai sati mai zauwa, akwai tsarabar da za mu bai wa mata guda 20 Ababen da ya kamata duk mace mai ɗiya mace ta kamata ta karantar da ɗiyarta. Akwai karatu guda 20 da ya kamata kowace mace ta karantar da ɗiyarta su, wanda ina rantse muku da Allah, har kika samu ɗiyarki kin ɗora ta a wannan tafarkin, to sai dai kuma abin da Allah ya a zamantakewar rayuwar aure, irin wa'annan sai ta zamanto cikin irin matan da in ta riga mijin so rasuwa, ta riga mijinta rasuwa, to mijinta zai yi alhini da kuka da zub da hawayen rashinta. Kuma a duk inda ya je zai faɗi cewa shi yana da mata a rayuwa. Ka san akwai namijin da fa wallahi baya ma iya tallata matarsa saboda bata amsa sunanta na mace ba. Amma kuma akwai namijin da duk inda zai je, malam, zai yaba matarsa saboda ta cancanci yabo. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yaban wannan Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Na ta faɗa wa mata cewa akwai asrar, akwai sirrukan da ya sanya Khadija radiyallahu anha ta samu gindin zama a gidan manzon Allah ita kadai. Karatuka ne guda 20, ababe ne guda 20 da ya kamata ce duk mace ta san su kafin ta fara zaman gidan miji. In kuma kin auren, to lokaci bai kure miki bai, ƙoƙari ki tilasta ma kanki wa'annan ababen. Amma karatun sai wani sati, ba wannan satin ba. Iya dai yau abin da zan bayar, yanayin da muke ciki na matsaloli suke ta fuskantar rayuwarmu, domin rayuwar muke rayuwa a nan, saboda kan aje a yi batan ɓalaɗan nan ba a samu, kuma can aje ba a samu ba. Mu rayu duniyar cikin wahala, dan cikin wahalar ne fa ake rayuwar. Wallahi a wahalce muke rayuwar. Sannan kuma kiyan mu je ba mu samu ba. Mutum ya je kuma ya zo da munto shi a cikin wanda ake cewa alam ya'tikum nadhir, sai qalu bala qad ja'ana nadhirun, ai muna wa'azi, amma fa kazzabna, sai muka ƙaryata, wa qulna ma nazzalallahu min shay.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء، وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Qalu, sai su ƴan wutan su ce bala, ƙware da gaske, qad ja'ana nadhirun, ai muna wa'azi, an ce muna abu kaza bai da kyau, abu kaza yana da kyau, mu yi kaza mu bar kaza, amma fa kazzabna, sai muka ƙaryata, muka ce ai su ma malaman dan ba su samu dama ba ne. Wa qulna ma nazzalallahu min shay, muka ce Allah bai sabkar da komi ba. Sai ce in antum illa fi dalalin kabir, ku dai kam kuna cikin bata bata mai muni. Allah ya kare mu. Ƴan uwa, hakika rayuwar muke rayuwa a yanzu muna cikin wani lokacin da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman wannan gari namu mai tarin alkhairi da albarka na Tawa, malamai suna iya ƙoƙari su, musamman ma malamai mata a ɓangaren iyaye mata, ɓangaren karantarwa da wa'azantarwa. Amma tsakani da Allah abun baya wadatuwa, kamar ba a mayi. Wasu ababen da ake yi a garin nan, kai ka ce ba fa da'awar Annabi Muhammad ba ce ake akai, kamar ka ce ba a wa'azi, kamar ka ce mun samu lasisin zama a duniya ne mutai da muka ga dama, musamman a zamantakewar rayuwar ma'aurata. A lissahin da aka yi a bana, kamar da na faɗa, alƙali ya tabbatar da cewa auren da ya mutu a gidansa wanda aka je ya rubuta takarda da kansa ta saki, sama da mace 1,300 da wani abu a shekara guda ɗaya, 1,335. Tsakaninku da Allah, wannan ba abun kunya ba ne gare mu musulmai? Kuma kuka san in ba Allah ya tsaye ba, duk Nijar mun fi kowa wannan nisbar ba, mun fi kowa yawan rabuwar aure cikin Nijar. Wannan abun kunya ne. To jama'a, me ke kawo wannan matsalolin, kuma za a magance su? Shi yasa da sanya ya zama to ƙarshen karatun mu tambihi akan wannan da kuma kurakuran zamantakewar da muke da yake haifar mana da matsaloli a gidaje. Allah ya kare mu.
Daga cikin matsalolin da muke fama da su, wanda su suke tura mu ingiza mu cikin abin da muke a yau, shine akwai adamu ikhtiyaru sharik munasib tsakanin mazan da mata, rashin zaɓar namijin da ya kamata ki aura. Daga lokacin da diyarki ta yi ratakin namiji da wanda ya kamata ta aura, to wallahi ta yi eshukin rayuwarta baki ɗaya. Yanzu ku dibi da iyaye suke taimaka ma yara wajen zaɓar musu maza, wallahi akwai sauƙin rabuwar aure cikin al'amurra, saboda iyayen suke kamawa, ana gidi, ana ba yariyar shawara, kuma haka ake zaunawa, ba a san wata soyayyar ba sai an yi auren, amma kuma a zo auren ya zauna kaga an yi shekaru. To kaga wannan abu ne wanda ya kamata a tsaya a yi masa bita mai zaman kanta. Wace sifa ce ya kamata namiji, sifar namijin da ya kamata ke aura? Manzo Allah tuntuni ya ba mu shawara, ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo tambayar aure a gidanku, ya zo tambayar auren diyarki ko ƙaunarki ko wata da kuke da alaƙa da ita, to abu guda biyu ake son a lura da shi. Abu na farin, addininsa. Hal huwa rajulun mustaqim am ghairu mustaqim? Shin mutum ne tsayayye ko ba tsayayye ba ne? Yana da aqida ko bai da aqida? Wannan gabar tana da matuƙar muhimmanci kware da gaske, dubar wanda ya kamata a aura. Sannan kuma yana da kasuwancin da zai riƙe ta, ba dole sai yana da kuɗi ba, ba mai kuɗi ba, a yana da sana'ar da zai iya kula da ita. To sannan kuma ya mu'amalarsa da al'umma take. Wannan su ne abin da ake dubawa. Amma mu fa, abu na farin duba ake a mashin ya zo ko a mota, shadda yake, motan ma wacce ce, Benz ce ko kuma a'a Corolla ce ko kuma V8 ce. Allah ya rufa mana asiri. Abu na biyu da yake haddasa mu cikin musibu shine saba ma shari'ar manzon Allah tun daga neman auren har wajen auren. Zaka tarar da yaro da yariya su shekara 5, shekara 7 suna soyayya. Sai shekara 7 ana soyayya a shekara 7, sai an zo ƙarshe kuma sannan lokacin ne iyaye za su sani. Ta ya za a yi Allah ya sanya albarka cikin wannan abun? Ta ya za a yi Allah ya shiga cikin wannan al'amarin? Sun gama yawata tawar tawar da ita, shi ke kai talakul, shi ke ɗauko a shekarar nan 7, tun tana college har ta kai jami'a. Haka kuma in aka zo wajen auren, irin yadda ake saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma akwai wasu kurakuran da ku uwayen, ku mata ku ke taimakawa wajen wannan abun. Sai mutum ya zo tambayar auren diyarki, sai zamanto babanta bai da labari, ke kina da labari. Ta ya za a yi da ke da ita duk kuna ƙarƙashin kulawarsa? Min babi auren shi ya fi kowa cancantar ya san waye shi. Amma sai ga yaushe ake kai magana gun iyaye maza? Sai in uwayen mata sun kare magana da shi namijin, wala Allah ma har da sukarin azumi ya ka mata, an dan turo mata har da mai ga ana dan yo miki da dan makamantansu. Sai an zo ƙarshe ya ƙare duk abin da za shi, kun ƙare magana, ga abin da zai kawo na kuɗi, lokacin ake ma uban magana. Tsakaninku da Allah, ya za a yi Allah ya sanya albarka cikin wannan auren? Abu na gaba, mafiya yawan 'yan matan da ake auratarwa ba san abin da ake cewa aure ba, ba sani ba. Kawai iya sun ɗauki dai aure kawai ki je a kai ki ki ciki ki zaki aihu shine kawai aure. Ba su san abin da ake cewa auren ba wallahi. Da za ki tambaye ɗiyar ki, tambaye ta me ake cewa aure, ta ga miki miye aure. Ba sani ba. Da fi auren miye aure, wani haƙƙi ne mijinki yake da shi a kanki, miye haƙƙinki a kan mijinki, ba sani ba. Da haka wannan abin ya taimaka wajen rishin zamun tabbatuwar zamantakewar auren. Matan ba su san haƙƙinsu ba akan maza, mazan ma ba su san haƙƙinsu ba akan mata. Abu na gaba, wani abin kuma daga mazan ne, jahilcin abin da Allah ya ɗora a kansu na rujula, da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wasu mazan ba su fahimci wannan kalmar ba, ba su san me ake ni da ita ba. Sai ka tarar da namiji kawai tsakanin da mata ta umarni ne kawai, ba shawara, ba tattaunawa, ba wasu ababe.
Wanda wannan karatu ne na maza. Abu na biyar, mummunan zamantakewa. Wasu matan, kamar da na faɗa, dan satin da gabata na yi wata magana da wasu so su yi challenge kina akai, cewa akwai matar da zama da ita gwara zama gidan kwaso. Wallahi alazim, akwai matan da ka zauna da su zaman aure, na rantse maka da Allah, gwara a tura ka gidan kwaso dai kana dan samun sassauci. Saboda cin mutuncin sahe daban, na rana daban, na dare daban, gaba ɗaya ba ta da kyakkyawan ɗabi'u. Kai fa akwai matar da mijinta ta mutu, malama, wallahi matar da ta mutu, aka zo jana'iza, bayan an ƙida mijin tana kuka, ana lallashin sa, ana bashi haƙuri. Aka ce, "Wane, yi haƙuri." Ya ce, "A shi wallahi kukan daɗi na shi kai, wallahi kukan daɗi na shi kai." Kai, saboda Allah, wani mata taɓe ba. Annabin Allah ne fa ya ce duk matar da ta kwanta dama, Allah mata rasuwa, mijinta kuma ya aminta da ita, ya yarda ta, yayi alhinin rasuwarta, Allah zai bata aljanna. Abu na shida daga cikin kura abin da ke jayo yawan rabuwar aure shine shigowar iyayen mata da iyayen maza. Akwai wani karatun da uwayenmu mata, ku ji tsoron Allah, ya kamata ku taƙaita shi. Shi ne duk abin da ya faru da yake ta zo ta gaya miki, tsirata daga nan, nuna mata yadda ake magance matsalar gidan miji. Ke ma yadda zaki matsalolin fa, ki ji da nakin, nuna mata ya za ta yi ta iya magance tata damuwar a gidanta, ke ta barki da naki damuwar a gidanki da sauran kannanta. Ina fata mun fahimta. Yanzu tsakaninmu da Allah, wace mace ce ta koyar da diyarta ya ga hanyar da ake gyara zamantakewar aure, in an samu matsala ga yadda ake yi? Ba ma yin wannan. Iya dai abin da muke ɗora mata ɗiyanmu a kai nan kan Allah ya mana ƙoƙari a ramma. Wallahi a dashe da foyan da nan kan, masha Allah, nan kan mun yi kowa ido. Duk Niger mun yi kowa ƙoƙari nan wajen. Yanzu har da wani abu a ramma ake wani a ci gwaga. Unguwa unguwa, ko gwagwa na ko a ci gwagwa. Eh. Sai mai gida ya kawo ɗan kwai ne a ɗai mai omelette kuma a kai shi waje a ci gwagwa, ya so ‘yan madara ta a kai ta. Kai fa nan daga ba sai ta kuma hannu mai sai an dinga a ci gwagwa shawaka in ba Allah ya kiyaye ba fa. Eh. Eh. Allah. Allah, Allah, haka ne ko ba haka ba ne dan Allah? Ɗan shinkafa ne sai a aune, ɗan hatsi duk sai a aune, ɗan sabulu ka so sabulun ka kayi kalkil, ka ɗan so sabulun ka na wata guda, sai a ce maka sati 2 ya ƙare. Sai ka taho da aka ce, ya ce yara na da ɓanna, ashe kuma uwar yaran ce. Allah ya rufa muna asiri. Abu na gaba shine su uwayen, su matan, akwai tauye haƙƙin zamantakewar aure, rashin yin abin da ya kamata a gidan miji. Shi yasa akwai wasu ababe guda 10, akwai abu guda 10, ku ji da kyau, duk namiji ya tsane su a duniya. Wannan zan ba ku su a matsayin kado. Abu guda 10, duk yadda namiji ya kai da zama sakare, wawa, dolo, shushushu, sa kayan ka mota, to bai san waɗannan ababen guda 10. Abu na fari, yawan hita. Duk namiji bai san yawan hita. Bu, kin hita shekaran jiya, akwai ba sai ta sati wata na gidanta wallahi. Sati. Akwai da makaranta ma ta sai ta yan biye biye a rama makaranta. An yi to da makaranta, an ɗauko Qur'ani, an kuma sai an yi yan biye biye. Duk sai ta aje karatun da aka yi. To namiji ya tsani yawan hita. Fita ba da izinin miji ba musiba ce, kun sani ba sai na faɗa muku ba. Yana jayo tsinuwar Allah. To da izinin shi ma a ce mai za a hita, jiya an hita, shekaran jiya an hita, gata a hita, sai ga yanzu ta wace ta kai fa, in aka yi aihuwa sai mutum ya zo barkar biki, tsakiyar bakwai, maraicen bakwai kuma ga suna. Kwana 4 a sati, kwana 4 a sati. Allah ya rufa muna asiri. Da haka wallahi ku tsala, maza ba su son yawan fita. Ba a ce ba a hita ba, amma dai a ɗan duba. Kin je barka, to bari har suna ke je. Abu na biyu, duk namiji ya tsani yawan kawo kawo. Duk namiji, in ko duk tawa ƙarƙashi ne take ko, in duk shi ke ba tawa abinci, to ya tsani yawan kawo kawo.
Ke baki da aiki kawai. Akwai matar da wallahi miji tana ganin kirta ya san akwai buƙata gida, tana kira ne ya san akwai wato miya babu, kaga an samu matsala. Abu na uku, daga sauti gaban mai gida. Duk yadda yake wani iri, to ya tsani kina daga masa sauti har makota suna jin ku. Akwai da wallahi in kaji tana mijinta wada kamar ta sa ɗanɗanta gabanta, ta mai faɗa wallahi, kuma ba Allah sai ya su gum yana kallanta. Allah ya rufa asiri. Abu na huɗu, duk namiji ya tsani ya fita ya tarar da ya dawo ya tarar da matarsa da tufafin da ya barta, ya je ya dawo ya iske ki da tuwahin da ya barki. Wata batun da sahi in ta har dare ba ta sauya tuwahi, amma da an ce za a hita to kuma sai ga an hito an tahiya haka da Allah ya sauwaƙe. Musamman fa ƴan yara yanzu, da musamman fa ƴan yara na zamani, ƴan yara yanzu ba su wannan dai abin da tuwahin dai kan kuna ganin su suka fito, sai ga yariya ta fito kwas masha Allah, kai zama da matan minister ce wallahi. Amma a gida la haula wala quwwata illa billahi. Abu na biyar, maza sun tsani namiji ya dawo gida ba ida abinci ba. To mu yanzu reganiya da biyar ɗakuna ba su bari a ida abinci. Abu na shidda a gurguje, namiji ya tsani ya zo kwanciya ba a shimfiɗa ba, babu shimfiɗa, ba a gyara shimfiɗar ba. Abu na shidda. Na bakwai, namiji, duk namiji ya tsani ki ya don namiji, wani namiji gaba gare sa, ko da ku misalin, ko da kina kallon ta ki ga an gudu ara muna karanta Qur'ani, kace ka ba wa Allah ne yayi karanta Qur'ani, wallahi sai ya ji wani abu a ransa, wallahi sai ya jiya. Namiji ya tsani ki ya bi wani namiji gaban sa, bai so. Duk namiji bai son wannan. Abu na takwas a gurguje, namiji ya tsane yana zaune tare da ke kina wani abu, ko kallon tele ko manipulating portable, ko kuma watan fa sai ka shigo ta ɗauko kai kille son aram, sai ka shigo ka tana ta an barki da Allah. Abu na tara, namiji ya tsani yana hidima da mace ba ta godiya, shi tai kawa baki cewa Allah ya saka da lafiya gida masa addu'a. Ya tsane ta wahala yana ya so wanga ya so wanga, kuma ba a tsaka gaskiya baba wancan kuna ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe kofofin arziki. Ba a yi ko kun ana yi? Ba a yi. Abu na ƙarshe na 10, na bar shi sai wani sati in Allah da sirrin ne. A bar shi a haka ko? Eh, a bar shi a hakan. Lokaci ya riga yayi. Allah subhanahu wataala ya sanya wa taron albarka. Abin da muka faɗa mutu gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai.